Malamai, matsalan malamai, malamai tun da suka ji zaƙin kuɗin campaign, to akwai babban haɗari ga malamai yanzu. Malamai akwai babban haɗari domin sun ji zaƙin kuɗin campaign don yana zuwa ne miliyoyi. Yanzu aka turo min wani kaset, malami ɗan Izala yana cewa ba mu taɓa gani inda malamai suka zama agent na party ba kamar wannan karo. Me kai ku can? Ana ci ana bidi'a, kun shiru. Me kuka koya mutane addini? Ba Fulatani ya zo a ce ka iya Fatiha, bai iya ba, ka iya, bai iya ba, shi yasa yake sata. Ya kamata kuna can kuna koya mai Fatiha ne, ba kuna wurin 'yan siyasa suna ba ku kuɗi ba. Me za ku da 'yan siyasa? Sannan kuma in ka bi wannan ɗan siyasa, wani zai bi wannan ɗan siyasa. Ku duba malaman Kano dai, wannan suna can, wancan suna can, ko ba haka ba? Don sun ji zaƙi, zaƙin kuɗin siyasa. To su ne za su yi shugabanni magana? Ana kashe mutane ba su yi magana ba. Sai bawan Allah ya fito ya ta magana, ana cutanku, ana kashe ku, ana kaza, ga makarantu lalatattu, komai ya lalace. Bawan Allah ya fito a kama shi, sannan kuma malaman suka yi shiru, suka yi ba ku san ma wani abu ba. Saboda haka malaman sun zama muna matsala yanzu, su kansu sun zama addicts, kamar mutane ne da suka saba da cocaine. Shi yasa kullum nake ga muku wannan mimbari ku bari za mu zo mu karanta. Ba a yi wa shugabanni addu'a a kan nan, sai dai a dunkule, ba a fatan shugaban salatin, biɗa ce. Addu'a lis salatin biɗa, sai da yi ma al'umma gaba ɗaya da shugabanninta gaba ɗaya al'umma, ba tare da kacewa ne ba, domin kan siyasa ta shigo cikin ɗakin Allah. To yanzu wannan ƙungiya da aka yi ta domin kiran mutane zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zama ƙungiyar campaign. Wallahi mutane da yawa sun sha gaya mun, kaga mutanen nan naku fa sun zo sun ce wai mu ba su kuɗi za su mun campaign. Wani a cikin su ya ce mun, sai na ce musu, kai wane ɗan state kaza, kai wane ɗan state kaza, ni ɗan state daban, ku ne za ku zo state ina ku mun campaign? Da muka yi da'awa, an fara jin daɗin kuɗin siyasa, shi yasa ba iya magana. Su kuma sakura kujera ce, duk sarkin da ya yi abin da ba sa so shikenan.